Amma gaskiya ni ina da ɗan ƙorafi wanda zan yi game da yankinmu na Bagaruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya sunan malami?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Sa'idu.
Malam Sa'idu, mai girma shugaban ƙasa Nijar Abdurrahman Tchiani yau fiye da sati ɗaya ya ƙaddamar da yawo a cikin jihohi inda yake ziyarta wurare gari-gari, yana ziyartar talakawa, yana jin kokensu kuma yana jin matsalolinsu. Kamar a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar kuma mazauni ƙasashen waje, me za ka ce kan haka?
Hakan da ya gaskiya na ji daɗi sosai, kuma dai duk ɗan Nijar mai kishin Nijar ya ji daɗin abin da President Tchiani ya yi, kuma muna godiya, muna roƙon Allah ya ƙara kare mu shi, Allah ya ƙara ba mu shugaba mai kishin Nijar kamata. Idan a tarihin Nijar ban taɓa ganin shugaba wanda ya taɓa yin abin da Tchiani ya yi ba, ya ɗauki hanya tun daga Niamey har zuwa wuce shi a kallon abubuwan da ke faruwa cikin ƙasa. Gaskiya mun ji daɗin hakan, na ji daɗi matuƙa gaskiya. Ban san yadda zan bayyana farin ciki na game da abin da shugaban ƙasa ya yi ba. Na ji daɗi sosai sosai.
Kamar wane saƙo gare ka zuwa ga shugaban ƙasa a cikin wannan ziyarce-ziyarce da yake yi a cikin ƙasa, ganin cewa ƙasa tana cikin wani hali, wasu wuraren babu zaman lafiya, akwai matsalar tsaro, wasu wuraren akwai abubuwa dai da dama wanda 'yan ƙasa suke mararin a magance musu. Kamar wane kira gare ka?
Gaskiya ne wallahi. Wataƙila wasu abubuwa da ke faruwa cikin ƙasa su mayya ba su san da shi ba ne, wataƙila abin ba zai zo, bai zuwa ta kunnuwansu ne. Gaskiya yankinmu na Bagaruwa muna cikin wani hali wanda sai dai mu ce kawai Allah ya kawo mana sauƙi. Shi ne yankinmu na Bagaruwa an yi aza mana jangali, mun yi biya. Yanzu mun ƙara biyan jangalin, kuma yanzu in sun zaka bisashe na suke tarewa na gari gaba ɗaya su tafi da su, su ƙetare Najeriya da su. Akwai bisashen garin da ma an ka tara za a shiga Najeriya da su na za a ƙetarewa. An kai daidai da sojoji, wasu sojoji masu tsaron bututun mai sun ka amshi bisashen da gare su, sannan sun ka kira mutanen garin sun fita sun fito da bisashen su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sunan malami?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ilyasu Abu Sufyan.
Malam Ilyasu, mai girma shugaban ƙasa a Nijar ya ƙaddamar da yawo a cikin jihohi inda yake biya gari-gari, wurare-wurare, yana ziyartar talakawa bayan Allah, yana jin kokensu kuma yana ganin halin da suke ciki. Me za ka ce game da wannan?
To Alhamdulillah, sai mu ƙara gode ma Allah. A mai girma General Abdurrahman Darame, muna roƙon Allah wannan ziyara da ya fito ta gani da idanu, mu ƙara dagewa da taya shi da addu'o'i, Ubangiji Allah ya sa ya gama wannan ziyara lafiya, ya mai da shi a wurin gudanar da mulkin shi lafiya. Allah ya mai da shi ya mai lafiya. Kuma muna jin daɗi yadda maƙiya suka zura idanu suka saka shi gaba suna cewa makewaya bai iya zuwa. Yau Yau sai gashi da wani ɗan Nijar, ina da yaƙini yana da sama ga shekara 35 bai shiga wani lungu da Abdurrahman Tchiani ya shiga ba tun tasowa ta garin su da wasu 'yan ƙauyuka da yau gashi General Abdurrahman Tchiani yana shiga lungu da saƙo.
Amma yau gashi sai ya isa ya
Ba wai abun mamaki, abun birgewa, ba wai a jirgin sama ba, abun da ma ba mu taɓa gani ba shugabannin nan suna yi waɗanda suka gabata. Da mota.
Ana cewa ma kamar wasu wuraren da ya shiga babu wani shugaba na dimokuraɗiyya da ya taɓa shiga wurin da mota, sai dai da jirgi.
Tabbas za mu gaskantar da wannan magana, duba da cewa ko lokacin da suke da buƙatar a ƙuri'un al'umma suna amfani da wasu mutane na waɗanda suke biya. Wannan haka take. Sai gashi General Abdurrahman Tchiani shi da kanshi bai ba ƙuri'un jama'a ya biɗa ba, shi ka zuwa don ya saurari kukansu, a ina suke da matsala, a ina kai musu ciwo, koma a rubuce, sannan ya ga me zai yi a ciki.
To kamar wani kira gare ka ko koke zuwa ga mai girma Abdurrahman Tchiani a cikin wannan ziyarar da yake yi a cikin jihohi?
To, abinda mu muke ƙara kira ga 'yan uwanmu, al'ummanmu na Nijar masu kishi, waɗanda suka sadaukar da kansu da lokacinsu da kuɗinsu don ƙasanmu, Ta ginu, ta hita daga cikin ƙuncin da take muka same ta ciki. To, a cikakken ɗan gwagwarmaya mai neman inci na haƙiƙa da zuciyar shi da jinin shi da lokacin shi, shine muka samu Allah ya turo muna cewa da Darme Abdurrahman Tchiani ya zo ya shugabance mu, ya jagorance mu, ya cire ma duk wani mai tsoro cikin zuciyar shi, ya cire mishi tsoro, ya share mishi hanya, bi kawai zai yi. Da haka ya kamata mu taho mu yi, mu haɗa kawunan mu, mu cire ƙeta da hasada da ganin ƙyashi, mu tsaya mu taimaki wannan bawan Allah da lokacinmu da kuɗinmu da a ƙarhinmu da jininmu, mu taimake shi, mu samu mu ga mun kama mai ya cika gurin da ya ɗaukan ma kanshi cikin zuciyar shi. Dan ya zo da gaske ya kai, ba wasa ba. Me ya kamata da mu, mu 'yan kishin ƙasa, in dai kishin da muke faɗi muna yi ma ƙasanmu ba a fatar baki ya tsaya ba, a cikin zuciyarmu yake, ya kamata hai muna da dama mu tai tare da wannan bawan Allah dare da rana, safe da yamma, kowane lokaci mu kasance idanunmu suna tare da shi, kunnuwanmu suna tare da shi, don mu taimaka ma ƙasanmu, mu samu mu hitar da ita daga cikin halin da take ciki.